Ce wallahi yana zuwa cikinsu kawai suka ɗauko adduna da gariyo suka yo kansa. Bai gudu ba, suka ci gaba da sara masa. Suna sara, suna duka, suna sara. A sare ka ga adda ta tsinke, a sare ka ga gariyo ya ci kurkuɗi. Ƙarshe dai sai da jini ya fara ɗaukarsa, kana ya yi ƙasa sai ya tashi. A sunana Rabi'u Ahmad Kanti. A kantin ta biyo baya ne sakamakon a ajinmu muna firamare an samu Rabi'u Rabi'u mu bakwai. Kuma aka samu Rabi'u Ahmad mutum biyu. Wannan ya ja aka ƙara man da sunan unguwarmu Sabon Layi Kanti. To sai aka cire Sabon Layin aka ɓatta a Rabi'u Ahmad Kanti. Amma mutane tun a baya an fi sani na da Ƙaura Rabe ko Sarki Rabe. Kuma ni an haife ni a cikin garin Bichi, ɓangaren Sabon Gari. Kuma na taso a cikin wannan ainihin unguwa ko ƙaramar hukuma. A hatta karatu da na yi, na yi shi a wannan gari, sai 'yan kwasa-kwasai da na fita na ƙaro a wasu guraren. Amma haihuwa ni haifaffen Bichi ne.
Na'am. To an samu zarafin zuwa makaranta ne?
To alhamdulillah, na samu damar yin makaranta tun daga firamare, abin da ya kai sakandare. Na kuma yi kwasa-kwasai na abin da ya shafi harkar keken rubutu tun daga ainihin wani course da ake yi na School of Technology kenan a wannan makaranta ta Kano State Polytechnic. Na yi kwasa-kwasai na abin da ya shafi course na keken rubutu tun daga grade 3, grade 1 har grade 2, grade 3 har grade 1. Wanda kuma na yi course na kwamfuta, shi ma ya kai kusan hawa uku daban-daban. Kana daga nan na samu damar yin karatu da ya shafi abin da ya shafi National Diploma. Na je na yi HND shi ma haya a National Diploma. Wannan kuma duk a wajen Kano na yi shi, na yi shi ne a Katsina Polytechnic.
Na'am. To ɓangaren aiki fa?
To na taso na samu kaina a ma'aikacin gwamnati. Na fara aiki kimanin shekara 35 kenan. In dai ba sha'anin rayuwa ko in manta ba, yau wata 2 ya rage in cika shekara 35. Na fara aiki 4 ga watan 10 hijira ta 1988, zai zama 1st October 1988, wanda a yanzu haka dai ina jin wata 2 zai rage mana kaɗai in cika shekara 35 ina aiki a wata ma'aikata wadda ake kira Federal College Education Technical Bichi.
Na'am. To idan mun tsallako gaɓa ta gaba, mutane da yawa suna ana yi ma laƙabi da sunan Sarki Rabe ko Ƙaura Rabe, amma dai kusan Sarki Raben shine abin da ya fi shura a duniya. Shi wannan suna na Sarki Rabe, ka same shi ne tun kafin sarauta ko kuma sai bayan da aka yi ma sarauta ta shugabanci na dawa na jiha na garin Bichi sannan ka samu wannan suna?
To alhamdulillah. To suna na sarauta dai ya kusan doshi shekara kusan 40. Tun kafin in fara aikin gwamnati aka fara laƙana man da sarauta ko aka fara kirana da Sarki Rabe. Wanda tun daga abokai da muke tafiya, wanda wasu ma sun girme ni, ko yawo muka tafi in an tashi sai a nuna ni a matsayin kamar ni ne jagora. To da haka dai wannan suna ya same ni illa sarauta ko masarauta, musamman Mai Martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero Sarkin Bichi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara jaddada wannan rawani wanda tuntuni Allah ya yi mun shi ake kirana da wannan suna, kuma ya ƙara ɗora min wannan nauyi na sarautar da ta hau kaina aƙalla shekara ta 3 kenan.
Ko za ka iya tuna maƙasudin da ya sa a wancan lokaci ko wata waƙi'a da ta faru ko waye ya fara gaya ma wannan suna na Sarki Rabe?
Ina sane amma ba zan iya faɗin wanene asalin wanda ya fara faɗa min sunan ba, amma tabbas ban manta ba kuma ba zan iya mantawa ba da wanda shi ya fara laƙana min wannan suna, amma ba zai faɗi a wannan gaɓar ba.
Na'am. To idan mun tsallako ɓangaren harkar abin da ya shafi harkar farauta, an yi gado ne?
To gaskiya ne na yi gadon farauta, amma a tasowa ta Ni kaina ban san na gaje ta ba sai da na yi fara suna, na fara shuhura a kanta, kana ma na san na gaje ta. Tun da na fara ta a matsayin abu na ban sha'awa tun daga wanda ya fara ɗora ni akan harkar, Allah ya ji ƙansa, Allah kai masa rahama, Alhaji Bala mai gyaran agogo, shi ake kira da Bala Guza Ɗan Dara. To shi ya fara ɗora ni akan wannan harka. To kuma ina tafiya, ina tafiya sai aka fara ƙyamarta, aka zo aka zuga mahaifiyarmu ta hana ni wannan harkar. To ba zan manta ba, mun je wani biki Dungurawa, iyayena sun zo daga Katsina, daga 'Yan Gwarzo ainihin inda aka haifi mahaifinmu. Sai aka ce to su yi mun faɗa akan wannan harka in bar ta. To a nan ne wani dattijo, su ma duka waɗanda nake magana a kansu sun rasu, yake faɗa wa ƙanin mahaifinmu ya ce to yanzu wane ku da Allah ya baiwa magaji a dukkan waɗanda kuka haifa babu wanda ya taso da wannan harka, me ya kai kai masa faɗa? In harkar banza ce ba abin kirki ba ne, ya kamata a ce ku ma ku bari. Don haka in dai ba ku taimaka masa ko ka ciyar da shi gaba ya iya riƙe kansa ya riƙe wanda suke biye da shi ba, to maganar ku ce ma ya bari ba ta zo ba. To a wannan ne na tabbata cewa na gaji abin ba tare da goce-goce ba.
Na'am.
Kuma na samu tarihe-tarihe na gadon abin yadda ya kamata.
Na'am.
Su ainihin waɗannan iyaye nawa akwai ɗan gurgure da Awalle, ana ce mai na Awalle babban ko a ce mai Awalle. Sunansu na asali shi babban Sha'aibu, ƙaramin kuma Abdullahi. To Sha'aibun shine ake kira da Awalle. Shi kuma ƙaramin Abdullahi shine sarkin taurin ƙetare, dukkansu sun rasu, shi ake kira da na Awalle.
Na'am.
To lokacin da ake tsaka da gaba tun irin kallo irin na wulli na da wanda kafin a haife mu, to suna daga cikin mutanen da ake bani labarin ake zuwa musamman saboda kallon irin bajintarsu da baiwa da Allah ya musu. Tun daga abin da ya shafi wasa da ƙarfe, wasa da ƙaho, don akwai wani wasa da ake faɗa man wani shi ma yana harkar kiɗan talle yake yi, ya zo ya yi wasa na ƙarfe, ya yi wasa da ƙaho. To su kuma da suka zo sai suka ce to mun yi wasan ƙarfe wani ya yi, mun da ƙaho wani ya yi, mun ci reza wani ya ci. Sai ya ce to bari mu juya mu yi wasan wutar da ba za su iya ba. An ce a gindin wata tukuba ce wadda an haɗa wuta ta haɗu ganga-ganga.
Na'am.
Kawai ya shiga tsakiyar wutan nan ya harɗe ya zauna sai da wutar ta mutu, kana ya fito daga ciki. To wannan ya sa tabbas mutane sun gamsu. Don akwai Allah jiƙan Sarkin Fawa Alhaji Ɗan Gimba, Allah kai masa rahama. Ya sha faɗa cewa ni ba zan iya abin da iyayena suka yi ba. To ni kuma na ba shi labari da rayuwarsu, suna faɗa mun cewa lallai abubuwa na sun ɗan wuce nasu, sun gamsu da wannan. To amma dai shi a abin da ya gane ma idonsa yana faɗa cewa mahaifinmu ya taɓa zuwa a mahauta, aka ɓata masa rai. An kai gaɓar da duk wuƙar da ke gun sai da ta gagara aiki a wannan lokacin. Wannan Allah jiƙan Alhaji Ɗan Gimba daga bakinsa ya tabbatar mana da wannan.
Na'am.
Kana kamar daga cikin abin da nake faɗa tabbas na gamsu gadon na yi, akwai Sarki Audu na 'Yar Goje, Allah kai masa rahama.
Amin.
Na taɓa tambayarsa laya ta ɓata, sai yake faɗa min cewa ai sai dai in ka zaule ni. Ya ce a karkaran nan babu inda layar ɓata take irin ta gidanku. Ya ce domin tun ana ainihin kawo hari ana zuwa kaman bayi. Ya ce to wanda duk ya san tarihi gidanku, gidanku ake tattaruwa a haɗu, wanda duk ya shiga gidan naku ya tsira da kayan abinci da mata da yara za a tattaru sai an masu harin nan sun gama kaiwa kana su dawo.
Na'am.
To wata ƙudurar Ubangiji kuma a satin nan mun je wata dubiya, wani dattijo yake ba mu labarin cewa a baya daga 'Yan Gwarzo limamin Juma'a yake zuwa ya ba da sallar Juma'a a Bichi, ya yi sallar la'asar kana ya koma 'Yan Gwarzo. Wannan duka ya tabbatar man dan da nake magana garu suka ce ai 'Yan Gwarzo ita ce ke da garu kafin Bichi, wanda shaidar mu kakanninmu sun yi yaƙi tun irin na da.
Na'am.
To wannan shine a taƙaicen taƙaitawa na tabbas na san na gada kuma na taɓa faɗa. Mahaifiyarmu na bani labari tana amarya tun ana ƙauye can 'Yan Gwarzon. Wani cikin iyayenmu ya hau sama yana saran ice, ruwan gatarin ya kwaɓe ya faɗo wata ƙanwar kakanmu a ainihin ƙashin wannan kafaɗa.
Na'am.
An ce wannan ruwan gatarin sai da ya tsinke gida uku, ita kuma babu abin da ya same ta.
Na'am.
To wannan ya ƙara bani tabbaci Kana shi kansa ƙanin mahaifinmu mun je biki gidansa, ya ce duk wanda ya shiga zauren ya fito ba zai yanku ba a wannan ranar. Haka kuma aka yi. Duk wanda ya shiga cikin zauren ya fito za ka ga ya gagara yankuwa, ya wasa da takobi da wuƙa, duka haka Allah ya tsare. To wannan shine a taƙaice cewa tabbas da ban san na gada ba, amma daga bisani da aka tsiro da faɗan a mun in bari, ita ce ta fito da tabbas na gaji wannan harka.
To kasancewar ba da farko baka fahimci ka baka san ko kuma baka da masaniyan ma ka gaji wannan harka, ka tsince ta ne daga sha'awa. A iyayen gida da wa ka fara?
To kamar yadda na faɗa ma, iyayen gida da Balaguza na fara, Allah kai masa rahama. Bayan shi akwai Nuhu Baushe, Allah kai masa rahama, shi kuma shi ne ya kafa garin Murai. Daga shi sai abin da ya shafi sarkin dawa Gudaji. To tafi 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 na yi ubangida musamman na Allah mai kare, Allah kai masa rahama, wanda a iyayen gida ba zan iya mantawa da shi ba, kuma ba zai yiwu in gushe ban yi masa addu'a ta neman rahama daga Ubangiji ba. Wanda yana cikin mutumin da ya nuna ni a cikin birni. An kai gaɓar da mun taɓa zuwa shekara kusan 30 mun je ainihin a kasuwar Kano, wato a kasuwar Kurmi. Cikin mahautan nan mafarauta yake nuna masu ni, ya ce wannan yaron abin da zai yi da ƙarfe ko na nuna asiri, ya ce a mafarautan Kano sai an samu mutum 100 ba su irin abin da zai ba. Wanda ya nuna ni ga idanun mutane tun daga abin da ya shafi su Alhaji Umaru 'Yar Gusau, su abin da ya shafi a su Labaran Tsage da mahaifin sarkin fawan Kano yanzu, wanda ake cewa Ɗan Bagobiri a mahauta. To duka dai mutane ne waɗanda iyayen gidana ne, wanda na kuma yi tafiya takanas ta Kano. Na yi zaman Kura, Kuran akwai wani gari Kaɗani, wanda Allah ya ji ƙan Bala Ƙyazge ya zame min ubangida shi ma, wanda na yi imani da rasuwarsa yanzu ya ɗora shekara 30. Shi ma na je na nemi alfarma ko na nemi asirai gurinsa. To haka na ɗan zagaya ƙasar gwargwadon iko tun daga abin da ya shafi Kazaure, akwai wani Umaru mai mahaukata a Kazaure, Allah ya masa rahama, shi ma ya rasu. Na zagaya abin da ya shafi cikin Zamfara tun daga mai gida 'Yar Sale, abin da ya yi wajen Ƙauren Namoda, su Baba Mai Nasara. Na zagaya, na yi yawo fiye da tsammaninka abin da ya shafi akwai wannan Talatan Mafara, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, baban su Tukur. Kana abin da ya kai mahaifin sarkin Karman sarkin musulmi, wannan a Talatan Mafara Habu Ɗan Kwanta ya kamata in faɗa. To cikin Sokoto sarkin Karman sarkin musulmi, wato sarkin Tauran sarkin musulmi na da, mahaifin na yanzu Shehu Abdullahi Giwa, shi ma mai gidana ne. Daga nan dai na yi yawo Funtuwa, akwai wani guri da na je wani gari Gwaigwayi, wanda ba zan iya tuna yanzu ta inda ma na bar Funtuwa na je garin ba, don na tabbata da wannan tafiyar tawa ta ɗora shekara 40. Ina da ƙuruciya sosai a wannan lokaci. To na yi zagaye-zagaye na iyayen gida guri-guri, wanda a wannan gaɓar lokacin ba zai iya bar mu in faɗi guraren da na je ba ko na yi. Amma na haura har ƙasar wajen ƙasar nan, na je Nijar, ina da malami Malam Amadu, Allah ya ƙare shi da lafiya. Daga nan har Agadas ina da amini na sarkin dawan ainihin shiyar gaba ɗayan Agadas ɗin, ko president suke ce masa, Alhaji Alhamu. Kana akwai Sama'ila mai dawa, shine sarkin dawan Agadas ɗin. Duk mun ƙulla mu'amala, mun taimaki juna. Wannan shine. Kana abin da ya zo Kura, abin da ya samu su Safi, su Sani Gwani, su Ira Baban Ƙwari, su Ɗan Asaban Dodo, to duk wannan su Sarki Ɗan Inna na Gargai, duk mun yi mu'amala ta mutum da mutum da su. A Malumfashi akwai Alhaji Mamman Tazan, shi ma Allah kai masa rahama. A 'Yar Goje akwai Sarki Audu na 'Yar Goje. Don haka ba zai yiwu in ce in kawo maka iyayen gidana a wannan harka ba. Wannan shi ne.
To a wannan lokaci da kake wannan yawo da ƙarancin shekaru kamar yadda ka faɗa, to ya ƙalubale na gida, kasancewar ka ɗau ƙafa ka bar gida ka tafi neman duniya, asiri ko makamancinsu, an fuskanci wani ƙalubale a gida ne?
To gaskiya ƙalubale na ɗan so in fuskance shi tun da ya zamana mahaifiyarmu ita kaɗai ce a gida. Akwai yayana Lawan, wanda lokacin nan shi ya nuna damuwarsa lallai wannan yawo bai kamace ni ba, saboda babu kowa a gidan. Ɗaya yayan namu, Allah ya ji kansa, Iro, yana Kano.
Don haka shi kuma yana aiki sai sati yake zuwa. To wannan ya ja zamana a Katsina a Yaɓa, wanda ya sa dole sun matsa lallai in dawo in zauna kusa da mahaifiyarmu, kuma dolen hakan aka yi. Shi ne ma dalilin neman mun wannan aiki wanda nake faɗa maka yanzu ina da shekara kusan 35, wata 2 ya rage da fara aiki.
To yanzu shekaru sun ja, ga gayya ta taru iri-iri. A yanzu halin da ake ciki, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, da kwai magaji ne ko burin samun magaji?
To alhamdulillahi. A ba akwai magada za ka kira.
Na'am.
Tunda na kai gaɓar ina da mata uku, illa dai ɗaya Allah ya mata rasuwa.
Na'am.
Kuma ina da 'ya'ya 17, maza 11, mata shida.
Na'am.
To ai maganar a ce nan cikinsu ba magaji ba ta zo ba.
Na'am.
Yauwa.
To ai kasancewar wasu wani da yawa kan yin abu kuma ya nuna baya da sha'awar ya ga ɗansa yana yi ko 'ya'yansa sun biyo bayansa. Ko kana da irin wannan ra'ayin?
To a da ne nake da shi, amma yanzu da na ga ta faɗi ga sassa ni ma ina son a gaje ni.
Na'am.
Amma in ina tuna ƙalubale da na samu kaina, musamman tun daga da ya shafi rigingimu na faɗa, na farauta da na gurin biki, a kasuwa ma mun sha yin faɗa. Da kuma irin gaɓar da muka samu kai ta ainihin shari'a wata na bin wata. Da irin yadda na samu kaina ana neman rayuwata gida da dawa, ana faƙon sai an raba ni da rayuwata ko an nakasa ni. To ina tuna irin waɗannan abubuwan, magana ta gaskiya sai in ji bani da sha'awar wani nawa ya gaje ni. To amma da kuma Allah ya kawo gaɓa ta zo, an samu sulhu, an zauna lafiya, babu sauran fitintunu, an haɗa kai, sai 'yan makirce-makirce wanda ba za a rasa ba, kuma wannan dole rayuwa ta tafi da haka, ba za ka iya kau da su ba.
Na'am. Mm.
To gaskiya ina da buƙatar matuƙa magada ko 'ya'yana duka masu gaje ni a cikin wannan harkar. Ba don komai ba, su ma za su gamsu cewa ai wannan harkar iya wahalar da na sha arziki ya biyo bayanta.
Na'am.
Domin yanzu ina matsayin sarkin dawan masarautar Bichi. Wannan kansa rawani ai za su zo su ma su ce sun gaje shi.
Na'am. To kasancewar irin ku yanzu a duniya kaɗan ne wanda suka yi irin wannan gwagwarmaya kuma suka rage da shekaru da lafiya da tunani mai kyau da za a iya tattaunawa da su. Za mu karkata ɓangaren abin da ya shafi harkar yin bayani dalla-dalla dangane da wannan sana'a taku ta harkar farauta, tun daga kan farautar, mece ce farautar, su waye mafarauta, tauri mene ne tauri, ya ɗan tauri yake. Ba don komai ba saboda wannan gidan TV an ƙirƙire shi ne don ya zamana cewa yana samar da wasu abubuwa da a baya babu su da za su taimaki al'umma kuma za a ci gaba da amfanuwa da su ko da zuwa nan gaba. A matsayinka na tsohon ɗan tauri wanda ka yi gwagwarmaya ka yi suna a kai, in da za mu tambaye ka shi mene ne gundarin tauri, ita kalmar tauri mene ne tauri?
To alhamdulillahi. To tauri wani abu ne wanda in ka ce tauri ko ɗan tauri kowanne ya fita daban.
Na'am.
Kamar gida ne ka ce mai gida.
Na'am.
Ka ga sunan gidan ya haɗe komai da kowa. Shi kuma mai gidan shi ake kira zallansa.
Na'am.
To tauri wani abu ne wanda yake nuna wani abu da ya shafi asiri ko hikima wanda za ka yi abu musamman, musamman tun daga ƙarfe. Don ƙarfe shi aka fi yadda cewa in an ce ga mutum yana da maganin tauri, to an ƙulle shi ne a matsayin maganin ƙarfe. To amma tauri mutum ya zamana ba zai taɓu ba, babu wani abu da zai iya shiga jikinsa ko an buga ko an soka ko an yanka. Don haka shi tauri dai musamman maganin ƙarfe shine gundarin abin da ake kira tauri. Abin da ya shafi harkar magunguna na bindiga, na kibiya, to duka biyo bayansa suke yi.
Shi a taƙaice tauri kenan.
Tauri kenan.
To wane ne ɗan tauri?
To ɗan tauri shi mai yin abun wanda ya ci maganin kuma yake iya nuna wa mutane yana da maganin ya gwada, to shi ake kira ɗan tauri.
Na'am.
Shi wannan ɗan tauri mutum ne sukutum wanda ya shahara kuma ya kai ya yi fice tun daga abin da ya shafi ya ɗauko wuƙa ko dai ya yanka ko ya buga ko ma ya mata tsawa ta karye ko ya mata tsawa ta lanƙwashe ko haka dai ya danganta da kowa da irin baiwa da irin Allah ya masa akan harkar tauri.
Na'am. Da yawan mutane suna ganin kamar Taurin nan ba gaskiya ba ne ba, kamar 'yan dabaru ne ake yi ko rufa ido ko makamantan wannan. Me tabbacin akan wannan magana?
To, alhamdulillahi. A maganar a ce babu tauri, ai ina jin in dai ba mutum bai fahimci rayuwa ba, ba zai ce babu tauri ba. Ba don komai ba saboda abubuwa sun faru iri-iri wanda an gwada ko an gani. Ɗaya daga cikin, ina da misalai masu dama da zan iya badawa akan harkar tauri. Musamman ni a kankin kaina, tun a lokacin da muna 'yan rigingimu, an zo an ban labarin abokan rigimarmu sun haɗa kwatanniya 12. Na zo na ce zan haɗa mana guda uku. A gidan Ya'u mai tantan nan muka haɗa wannan kwatanni aka rinƙa amfani da su. A cikin misalan da zan baya daga mutum uku, kowanne ko yanzu a je a tambaye shi tunda babu wanda ya mutu cikinsu. Akwai Hamisu, yana nan Hamisu Usaini, wanda a wannan lokaci ne yana kan ko muna kan wannan amfani da magani, aka kama gafiya ce ko muzuru a ɓirma, ɓirmar irin ta garwa. Don haka aka rasa yadda za a fito da ɓirman a gafiyan nan ko muzurun nan. Hamisu ya ce to shi a buɗe mai ta fito zai buge ta da ƙafa. Hakan kuma aka yi. Aka wangale ƙofar garwan nan ta yo waje, ya dube ta da ƙafa ya buga kamar ball. Don haka tana faɗuwa ta yi flat ya wuf, ya ɗauke ta ya riƙe jikinsa na rawa. Aka ɗauko wuƙa balati mai kaifi ɗaya tak aka yin duniya ta yanku ta ƙi yankuwa. Shi da kansa ya ce kai yana jin saboda yana riƙe da ita ne ta ƙi yankuwa. Gaban Salisu mai aski aka yi aka ba ma wani ya riƙe da yankawa sai fatar wuyan kaɗai ce ta ragu. Ɗaya kenan. Na biyu, Sunusi Baban Duna na nan yana balangu a bakin titi. Allah ji ƙan Alhaji Tukur Kaɓaki. An ɓata masa rai, shi Sunusin ya ɗauko ainihin rago za a yanka masa, Sunusi ya danna ragon aka zo ya ƙi yankuwa, sai da Sunusi ya ɗaga ragon kana yanku. Mati Fawul na nan yanzu haka yana diye-diye ta Abuja yana sai da dabbobi. An kai gaɓar da a mahauta zai ɗauko ƙashi ya ɗora kan ƙwaurinsa ya saka wannan kuradar ta danna ƙashi, wanda in yana buga yana buga ƙarshe in ta tadda ƙwaurinsa, naman ƙwaurinsa, za ka ga bakin duk ya caccaɓe. Wannan ɗaya daga cikin abu da ya faru a kankin kaina kenan. Ni kaina shi mai gidana Allah ya ji ƙansa, Nuhu Baushe, yana ban labarin cewa shi ma da ya so ya ce tauri ba ma gaskiya ba ne. Allah cikin ƙudurarsa a maƙocinsa suna da saɓani da shi, ba sai na faɗi sunansa ba. Sai ya fitar da makwarara ta shiga ta gidansa. Ƙarshe dai kawai yana cikin gyara makwararan nan sai ya ɗauko magirbi, ba fa fartanya ba, magirbi, yana zuwa ya ɗago kai, yana zuwa saitinsa sai ya faɗi mummunar kalma. Shi bai san ya zo ba, haka da zai ɗago kansa sai ya dubai da magirbin nan ya sara mai a saitin goshi. Ina faɗan da kansa ice wallahi ji yayi sama yake ƙasa yake ya suma. Zuwa can ya fara marowa sai ya ga haske, da ya shafa goshinsa ya ji ba komai. Ya ce gurin ko tashi bai ba. Ka duba kana magirbin ƙarshe ya ci kurkuɗe ya naɗe.
Subhanallah.
Ba zan manta ba ni kaina akwai lokacin da 'yan Bakori suka zo da wata magajiya, Allah ji ƙanta, da wani sarki a makaɗi Sale, ban sani ba yana da rai bai da rai lokacin sarkin a hakimin Bakori. Wannan lokaci sun zo muka yi wasa a Mure da su. Lokacin ana kiɗan zuga, ina da takobi wadda na gada, garin buga ta ta zarce cinyata ta dira ta yanki ƙafata. Don haka ga taguwar ta yanke, ga wandon ya yanke, setin ƙafata gashi babu abin da ya same ta sai ɗan ziri kaɗan kamar an saka kwalli. To maganar a ce ma babu tauri ko tauri ba gaskiya ba ne, to ni ina ganin an jahilci abin. Allah ji ƙan na Allah mai kare mai kura, Allah ya masa rahama. Yana ban labari daidai wajen kasuwar Kurmi ya tafi shi da wani a sharifi sun doshi gurin ya hango abokan gabansu. Ya ce to ma sharifin nan, sharifi da Allah ina ba da shawara kai tafiyar ka ga su wane can kuma akwai matsala. Don haka sharifin nan ya juya ya tafiyarsa. Ilai ya ce wallahi yana zuwa cikinsu kawai suka ɗauko adduna da gariyo suka yo kansa. Bai gudu ba suka ci gaba da sara masa. Suna sara, suna duka, suna sara. A sare ka ga adda ta tsinke, a sare ka ga gariyo ya ci kurkuɗe. Ƙarshe dai sai da jini ya fara ɗaukarsa, kana ya yi ƙasa sai ya tashi da kuwa yana da fasa taro.
Wanda duk Kano ba mai irinsa. Haka ya sauran jama'a duk suka fita da gudu, suka zubar da sauran makamansu. Wanda an kai gaɓar da babu ko ƙwarzane jikinsa, sai tuwon ƙasa ya zo aka rinƙa masa. Wannan ya jawo duk 'yan kasuwar da ke gefe-gefe suka rinƙa zuwa da kyauta da kuɗi na alkhairi suna masa, cewar ba su taɓa sanin tauri gaskiya ba ne, akwai ma tauri in ba ta dalilinsa ba. To wannan ina daga cikin misalin kaɗai da zan baka, amma Allah ya ji ƙan Adahama da yana da rai. Ya taɓa min kiɗa a wajen gidan sarkin Kano, wuƙa na kwankwaso ta na zaro ta tsinke uku kafin in fito da ita. Wanda sun je sun zazzage, sun ɗauka ko sarawa aka yi ko dabara ce, da kansu suka yadda suka sa ni a matsayin ba su yadda da duk wani ɗan tauri da ike jihar Kano ko ƙasar nan ba. Ina jin mu uku suka faɗa. Akwai wani Malam Basiru a Kaduna, da ransa ba ransa ban sani ba, sai ni suka saka. Yasu yasu makaɗan kenan, maroƙan gaba ɗayansu. To ni na san tauri ba ƙarya cikinsa.
Wataƙila ko wani zai iya cewa waɗancan masu wancan ra'ayi ko wataƙila suna da gaskiya, kasancewar yanzu an zo wani zamani da da yawa ga ɗan taurin ko waɗanda suke harkar taurin za ka tadda su kuma ka laluba ka tadda ba haka ba ne ba. Ko akwai wata matsala da take janyo wannan abun?
To matsalolin hawa biyu ne. Matsalar farko dai ya zamana maganin da aka ba da gaskiya ne, ba a yi dungu ba, an faɗe shi daidai yadda yake. In an faɗe shi daidai yadda yake, to kai da aka baiwa maganin ka haɗa shi shin kan ƙa'ida daidai yadda ake haɗa shi? Na uku sai amfani da shi, shin ka yi amfani da shi akan ƙa'ida yadda aka ce ka yi shi? Wannan in an samu akasin ɗaya daga ciki ba za a ga fa'idar magani ba. Abu na biyu, mutane da yawa suna faɗar suna shan magani, magani bai musu. To akwai matsaloli kusan guda uku ko huɗu wanda suna daga cikin abin da suke hana magani ya kama mutum. Na farko akwai majina. Kowa ya san matsayin majina kamar kitse ce. Za ka ga in yanzu ka aje majina haka ka zuba ruwa, gangarewa zai, ba zai keta cikinta ba. To duk mutumin da yake da majina a cikinsa take da yawa, to in ya yi magani ba zai ga fa'idarsa sosai ba. Wannan ya jawo mutanenmu na da tun a da in za a sha magani sai an sha maganin majina. Kuma musulunci ma ya tanadi a rinƙa yin amfani da maganin majina, musamman fulasko. Za ka ga duk shekara ma a iyayenmu, kakanninmu suna amfani da shi. Abu na biyu sai jini. Mataccen jini yakan hana magani ya kama mutum. Duk inda mataccen jini ya yawa, in ka yi amfani da magani gurin da zai maka daban, gurin da zai ƙi yi maka daban. Don haka tun a da kuma a musulunci ana yin ƙaho, shine ake fitar da wannan mataccen jini. Duk da shi bature yana ɗauka babu wani mataccen jini, duk jinin da ka fito ya sha iska matacce ne. To mu kuwa a gunmu addini mun san akwai mataccen jini tunda annabi ya koyar da mu. Kana mu a kankin kanmu akwai magani da muke amfani da shi, musamman in an sha maganin majina sai a sha shi a maimakon ai ƙaho, sai a sha maganin jini wanda zai birkita mataccen jinin da mai kyau, ya gauraya shi, ya cuɗa shi duka ya dawo mai kyau. Idan ka yi amfani da shi za ka ga kai tsaye a lokacin da ka yi amfani da shi yadda ka san an maka irin alluran nan ta doki, za ka ji ƙarfin kama daban yake, lafiyar kama daban take. Abu na uku, akwai abin da muke kira salɓin jiki. Salɓin jiki wani abu ne wanda ni ba zan iya fassara shi cikakkiyar bayani a kansa ba, amma dai salɓin jiki akwai magunguna daban-daban da ake amfani da su na wanda in magani ya ƙi kama mutum to ake amfani da maganin salɓin jiki ya ga fa'idarsa. Abu na huɗu, ana zato masana wannan harkar sun yi ƙarfi cewa akwai ɗan tsakanin wata. Yau wata yana 29 ko ya cika 30, ana kokwanton gobe ne wata zai tsaya a haifi mutum. To ana masa zato cewa ba a iya masa asiri ya hau shi. Ba za ka iya cutar da shi ba. Kuma idan shi ma ya yi don ya kare kansa shi ma ba zai ba. Don haka ana shan wahala ba kaɗan ba ga wanda ya samu kansa a ɗan tsakanin wata kafin magani ya kama shi. Wannan su ne rabe-rabe daga cikin ainihin rabe-raben magani. Amma ya zame min wajibi yanzu in ba da wani abu ɗaya daga ciki na masu amfani da magani su jarraba. Akwai 'ya'yan kanya wannan da kake gani, 'ya'yan ƙwallon ciki a daka su suna da wahalar daka.
A samu garinsu, za ka same shi kamar ainihin yajin daddawa. Shi kaɗai a nemi ruwan ɗumi da ɗan gero ko dawa kaɗan a gauraya a yi salala da shi da jakanwa. Kar a wuce cokali a ludai ɗaya na duma ko biyu. In ka sha shi yau, gaba ɗaya za ka ji ba ka da laka, ba ka da ƙarfi a jikinka. Don haka mataccen jinin nan ne zai ci gaba da juyawa ya haɗe da mai kyau har a kai gaɓar da zai gauraye shi, inda duk ya haɗe shi ya mai da shi mai kyau. To wanka shegari don ƙaramin bishiya ma ji za ka yi kamar za ka iya cire ta. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan maka misali da shi.
To wannan mu ma ɗaya daga cikin alkhairai na wannan tasha kenan ta Dawa Hausa TV, wanda a yau gashi an ce kamar an samu kamar wannan rahusa ce da bonanza aka samu. To in na fahimta, waɗannan su ne dalilai da ka iya janyowa 'yan taurin yanzu mafi yawa wasu su ce sun yi amfani da maganin bai ba, wasu kuma sun yi amfani da maganin sun yi su je a samu ƙwacewar rana. Duk da akwai tambaya a nan gurin, akan iya samun irin wannan ƙwacewar rana? Da gaske ne ana iya samun ƙwacewar rana?
To gaskiya ne, akwai masu karya ma mutum asiri ma. Ka shiga za ka yi bajinta, wani ya yi maka abin da za ka yi rauni. To amma dai gaskiya mu Allah ya tsare mu ba mu samu wannan ƙalubalen ba, ba don komai ba saboda muna da taimako iri-iri wanda zai shafi dukkan wani abu da mutum zai na ya cutar da kai ya kunyata ka, Allah ya hana shi. Eh.
Da gaske ne kenan ana samu.
Amma gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Ba, ai ina da mutum a nan, ba zan faɗi sunansa ba. A yayi ma ainihin maigidana rashin kunya, a shi Nuhu Baushe. Amma shi ma ya rasu, wanda zan ba da labarin kansa amma babu hikimar faɗar sunansa. Wanda sai da ya yi masa asirin da in kwabo ya yanka a jikinsa sai ya hau shi. Ya lalata dukkan asirin da ke jikinsa in dai na ƙarfe ne. Wannan na san wannan kuma dole sai da ya haƙura da wasa na ƙarfe. Eh, akwai saboda wannan matsala da aka samu da shi.
Saboda wannan matsala da aka samu. Har wa yau wasu da yawa daga cikin mutane abin yakan ɗaure musu kai, yakan ba su mamaki. Misali, likitoci in za su gano magani na ciwon kai ko malaria, sukan shiga laboratory ne su yi bincike, su yi gwaje-gwaje har su kai ga gano wannan magani. Ku a matsayinku na 'yan tauri, ilhama ce ko kuma gado ne ko menene sirrin?
To.
Kukan iya gano ice kaza yana magani kaza ko saiwa kaza ko ganye kaza.
To alhamdulillah. Ni har yau ban taɓa yin hasashe na in haɗa magani don kankin kaina, wayona da dabara ta ta sa in yi shi ba, a'a. Na yarda da tambaya, abin da ban sani ba in tambaya. Kuma dukkan abin da aka faɗa man in na gwada bai yi ba, to zan koma gurin wanda ya bani in faɗa mai bai ba, inda wani ya canza min. In babu na aje shi gefe a matsayin bai yi ba. Ba zan manta ba, Allah ya ji ƙan Malam Sa'idu mai Rayyana a gandun albasa yake. Na taɓa zuwa ya ban magani wanda ake iya harbi na ƙaho, ƙaho irin na harbin allura. Na samo ƙwaƙwalwar biri, kar ka ga wahalar da na sha wajen haɗa mahaɗan da ya ce in haɗa. Na haɗa su komai da komai, na cika ƙa'ida, na yi bai yi ba. Don haka na tattara duk tarkacen nan da ya faɗa min abubuwan nan dukka na je masa da su, na ce to malam, kamar yadda ka faɗa man dai na haɗa, amma maganin nan na gwada bai man ba. Sai ya fashe da dariya. Nan take ɗauko abin da a gida ma ya ɗebo wasu abubuwan kuma ba masu wahala ba. Ya nuna min ya ce ga yadda za ka yi ka yi nan take duk abin da kake so. Kana iya harbin ƙadangare, kana iya harbin bishiya, kana iya harbin mutum. Wannan ya faru tsawon shekaru a maƙera. An yi min kiɗa da daddare, na fito da wannan ƙahon harbin allura. Na nemi makaɗin ya faɗan inda wanda yake so in jarraba harbinsa. Ya ƙi. Na dubi bishiya na harba, aka je aka ciro alluran nan a jikin bishiyar. Wannan wani abu ne wanda kamar yadda na faɗa maka yake da tasiri wajen bincike. Mu mukan tsaya kamar ni dai na kai gaɓar da nakan je in tambayi magani in sami irinsa kusan hawa biyu ko uku. Na yi tafiya mai nisa an faɗa min in ka ɗebi kaza, ka nemi kaza zai yi kaza. In ƙara nausawa wata duniyar in je kuma a ce min wannan abin da aka ce min shi aka ƙara maimaita min. To wannan yana ban karsashi da ƙwarin gwiwa na in riƙe wannan magani fa mai kyau ne, yana da fa'ida. Amma ni bana cikin mutanen da nake ƙirƙirar magani kawai don abu yayi kama da kaza in ɗauke shi a matsayin magani, bana yi. Nakan yi nema, nakan yi bincike Nakan roƙa, nakan nema wanda ban da shi, in nema a taimaka min. Abin da nake da shi ma ban daina nema ba ne.
Ko an samu a tarihi wanda yake da irin wannan ilhama ko wannan baiwa?
Gaskiya ni ban samu ba.
Na'am.
Eh, ban samu ba.
To wannan a ɓangaren tauri kenan.
Eh.
Har yau dai tambaya akan taurin. Shi wai maganin tauri ya kasu kamar kaso ne, akwai rabe-rabensa?
To, magani ya rabu, amma rabuwar da ya yi wasu suna cewa maganin tsini daban, maganin kaifi daban.
Ko yana da wani ɓangare?
Amma maigidana na Allah mai kare, Allah ya masa rahama, ya je ya samu ɗan kurjen a Gumi. Ɗan kurjen ya samu ɗan kurjen ni yake bani labari. Da ya yi masa wannan tambayar ya ce haba mai kare, ya ce ai kai ba yaro ba ne a wannan harka. Ai in dai aka yi amfani da maganin ƙarfe na duka, akwai janar, akwai wanda iya kaifi kaɗai yake amfani, amma akwai wanda tsini kaɗai yake amfani. Amma in dai aka haɗa na ƙarfen janaral, to shi kuma zai yi na kaifi, zai yi na tsini gaba ɗayansa. To ya yi masa wannan gwari-gwari, ni kuma na gamsu ni ma.
Na'am. Wasu sukan sa laya da guru da ɗamara da sauran dai tarkace irin naku na mafarauta da kuke amfani da su. Wani kuma yakan fito ba tare da wannan abun nan ɗin ba. Ko shi ma yana cikin rabe-raben magani?
To, a rabe-raben magani kamar da na faɗa ma akwai na ƙarfen na ɗaurawa, akwai wanda ainihin na sha ne. Akwai 'yar adakawa, Allah cikin ƙudurarsa har na Allah ya rasu ya yi kokowar ya anso ta gurin maigidansa Ahmadu Kumi, Allah bai hukunta ba. 'Yar adakawa wata ɗamara ce wadda in yanzun nan aka haɗa ta aka aje ta, za ka ga wuƙa za a ɗauko a ɗaga a buga kafin ta je ko ta karye ko ta naɗe. Akwai Adomawa yamma da Kura, garin su Ɗanladi na bakin rafi. An yi wani dattijo, shi ma ya rasu wannan maganin ya ɓace gunsa. Hatimi ne zai rubuta maka a ƙasa duk irin wuƙa ko takobi kake da buƙata ka zo ka gwada a iya ƙasar sai ta naɗe ko ta lalace. Kamar yadda nake son in sanar da kai, akwai waɗanda suke amfani da abu na laya ko guru ko kambu na ƙarfe. Akwai wanda kuma na sha ne, wani na shafi, wani na hayaƙi, turare. Ni kaina na taɓa amfani da wani magani wanda a gadon kara ma ake zama kwantawa, a sa a zauna daga kai sai gajeren wando, ka sa hayaƙin ya rinƙa biyowa ta sama. Na taɓa magani wanda ya shafi harkar kamar haɗe yake da rufanai, haɗe da ainihin rubutu na sha, haɗe da hayaƙi, haɗe da wuridi. Dukkan maganin ƙarfe ne tsagwaransa kawai wannan. To dan Har da wuridi na faɗa maka.
Ƙarfe har da wuridi.
To ya danganta.
To yau fa yau ake abun da masu abun. Masu kallon mu da sauraron mu, fatan kuna tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da muke kawo muku. Yau dai kun ji masu abun da kansu ga yanda ake feɗe biri yau har bindinsa. Ranka ya daɗe, a dai ɓangaren tauri dai har yanzu dai muna ɓangaren tauri. Ya batun bambanci da ake cewa akwai bambanci na jiki ko mutum, wani yana amfani da magani da wuri, wani kuma yakan daɗewa bai amfani da shi ba. Meye gaskiyar wannan magana?
To, mafi yawa dai magunguna na itatuwa basa daɗewa sosai a jikin mutum. Duk inda ya shekara 1, 2 zuwa 7 wani ya salance. Amma in magani ya haɗa da aya Alqur'ani ko hatimi, to mafi yawa za ka ga shi ne wani har abada yana jikinsa. To ya danganta da irin wanda aka yi amfani da shi. Kana abu na biyu, ai ko mu ne yanzu iya yawan mu nan ni da kai yanzu mu duƙufa kan cin abinci. Ƙila lokacin da zan kai gejin na ƙoshi kai lokacin ma ƙila ko rabi baka zo ba.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To don haka za ka ga wani magani kaɗan ne masa, wani kuma kaɗan baya masa.
Na'am. Ana samu kenan.
Ana samun bambanci. A nan unguwar na haɗa mutum shida wanda Ado Tela na ciki, su Alai Rabilu. Haka dai no need in matsa da kaina da faɗin sunayensu. Na ba su maganin kwalba. Tun daga maganin jinin nan ma akwai wanda na haɗa masu, kowanne ya sha ludayi guda guda sai da ya galabaita. Da ƙyar ya samu kana ya warware. Amma Ado sai da ya sha ludayi biyu uku babu abin da ya masa. Suka yi amfani da maganin kwalba, kowa ya zo ya ɗauki kwalba ya buga, ya yanka. Kowanne ta yi masa amma shi kaɗai ya buga kwalbar ta yi masa rauni. Bai masa ba. To a mutane akwai waɗanda kamar yadda na faɗa maka wancan rabe-raben wani ya faɗa cikin wani ɓangaren da da wahala magani ya kama shi sai ya sha wahala.
To idan mun tsallake wannan Wannan bayani kenan akan tauri da kuma ɗan tauri. Tunda ba a nan za mu zauna ba, za mu tsallaka abu na gaba wanda shi ne maƙocinsa. Mu ɗauki farauta. Ko lokacin namu zai ishe mu? Idan an ɗauki farauta, mece ce farauta?
To, farauta a dunƙule wani abu ne wanda yake nuna maganan nema. Farauta, nema, amma an fi jingina farauta da neman nama kaɗai. An fi jingina farauta da neman nama, wanda duk ya ɗauki kwari da baka ko ya ɗau bindiga ko ya ɗau kere ya ɗauki karnuka, to kai tsaye an san ma farauta ya tafi in ya doshi daji. To don haka a dunƙule farauta magana ce ta a fita a nemi wani abu na namun daji ko dai a ci ko a sayar.
To mafarauci fa, wane ne mafarauci?
To mafarauci mutumin da ya zama shi kuma shi ne ya saka wannan kayan, ko ya ɗau bindiga ko ya ɗau kwari da baka ko kuma ya ɗebi karnuka ya fita neman, shi kuma shi ne mafarauci mai farautowa. Ita farauta gundarinta sunanta ne na ana nema, an fita neman nama ko an fita neman nama. To amma wannan mutum ne shi kaɗai ya fita a matsayin shi ne ya je neman, sunansa mafarauci.
Ko ita ma tana da kashe-kashe?
To farauta tana da kashe-kashe. Ka ga dai akwai wanda musamman karnuka za su fita da su, su nuna nama in sun gani karen ya bi ya kama. Akwai waɗanda su kuma harbi ne, wasu kibiya, wasu mashi, wasu ma ainihin bindiga, wanda shi ma harbi za a yi a je a tadda naman. Wani ma za ka ga kibiyar tana da dafi saboda girman naman, wanda sai ya faɗi kana a zo inda aka harba a wawake gurin saboda illar dafin kar mutum ya ci shi ma ya cutar da shi. To kana akwai farautar, akwai wanda suke yin ta don ra'ayi kawai. Akwai
Su waɗanda suke amfani kamar da tarko kenan ba sa cikin wannan rabe-rabe?
Suna ciki su ma. Ai in ka ɗauki rabe-raben farauta, hatta wasu a jirgin ruwa ma suke fita, abin da ya shafi tsuntsaye na gefen naman ko na kan ruwan su yi amfani da shi. Duka sunanta farauta. Ta rabu, ta rabu, ta rarrabu. A Saudiyya ana farauta. Wannan shi ne. Eh.
To bayan ka tsinci kanka a matsayin ɗan tauri wanda na san da shi ka fara, ya aka yi ka kasance mafarauci?
To alhamdulillah. To ni duka haɗawa ne lokaci guda, amma dai gaskiya na fi baima magani muhimmanci musamman tauri kafin farauta. Fahimta ta da wayewa ta da na tsaya na yi bincike, sai na gano matuƙar idan ba ka da isasshen magani to in ka yi farauta a ɗan rakiya za ka ƙare. Saboda akwai abin da zai taso idan ba ka da magani ba za ka iya yin komai kansa ba. Daidai da gurin da za a shiga a dajin wani ba zai shigo ba. Ko yanzu ai sanin kowa ne muna shiga gurare inda an tabbatar akwai ɓarayin nan, kuma Allah cikin ƙudurarsa haka muke shiga, a shiga lafiya, a fita lafiya da waɗanda ma muka shiga da su. To don haka ni a guna magani ya fi farautar muhimmanci a gurina. Amma tabbas na samu kaina a farauta tun daga ta kare ya zuwa ta harbi, wadda musamman farautar da na fi alfahari da ita kafin yanzu to ba kamar wadda muke fita yankin Damaturu Yobe kenan, abin da ya kai Maiduguri har jikin Kamaru muna zagayawa muyi farauta ta harbi. To Allah kuma da ya kawo mana sauƙi kuma aka samu akasi na matsalar Boko Haram na rashin tsaron nan, to akwai farauta da ainihin ta ɗan hakiki wadda mutanen Sokoto da Zamfara da birnin Kebbi suke haɗa ta, wanda bana kai ma ka samu damar zuwa ka kuma za kuma ka ɗorar da yadda ake yin ta. To ita ma mun miƙa wuya yanzu ita muka fi mai muhimmanci fiye da kowace farauta. Kuma kana kallo banda an yi farautar ƙasa da ni an yi ta an zagaya, kuma da daddare zan ɗau bindiga in fita harbi shi kuma a gefen daban.
To a wancan lokaci za ka iya tuna da wa ka fara farauta kuma a ina ka fara farauta?
To, lallai kan muna da abokai waɗanda su muka fara fita da su, su ɗan iya, su Sha'aibu yanzu yana da yi da iyalinsa da jikoki ma, su Ahmadu Waiga. Haka dai kuma farautar da zan iya tunawa muka fara Kunsukurmi na fara zuwa a jeji. Tun daga nan kuma tun da ka ga dukkan jejikanmu kowanne da sunansa tun daga Kubti, Raratu, Fagen Waɗari, Katafila, Raratu, abin da ya shafi Gauɗe, haka dukka jejikan nan ɗai-ɗai babu inda ban taka ba.
To na nan cikin gida kenan.
Na nan cikin gida, a nan ainihin a ƙaramar hukumar Bichi, tun da kaga Tsanyawa da Bichi ce, Ƙunci da Bichi ce. Abin da ya kai har Kusada duka muna fita waɗannan jejika.
To a yanayi na farauta akwai wasu abubuwa da sukan kamar ƙalubale a cikin farauta? Bayan na batun tun da wancan lokaci dama ana rigima, banda wannan rigima da ake iya fuskanta. Misali kamar yunwa, rashin ruwa.
To wannan magana da kake, wallahi sai ɗan tsakanin nan na gano wannan ma dabarar. Mu a da farauta irin ta da muke yi ta ci da ƙarfi. Inda duk muka fita sai dai in an tadda gurin ruwa a samu a sha. Amma ko ƙuli ba ma riƙewa. Amma sai wannan gaɓar da na yi tafiya da wasu masu dabara irin su na Alamu, haka za ka ga da ƙuli da abin da ya shafi ɗan haka ɗan Asabe Dodo ma na yi mamaki, Allah ji kansa. Mun yi farauta kashi nawa, sai na ga an gararsa shi ma sai mun yi nisa sai ya ware ni ya ce, "Rabe, riƙe nan." Sai in ga ya dunƙulo min dabino haka. A'a, na ce to ashe mu gaskiya shirme muka ta yi. Haka muke zuwa mu yi wahala mu dawo a galabaice, a cikin gajiya, wanda ashe ana ɗan taɓa wani abu. Mu ɗauka muke tsagwaron farautan an ci abin da aka karya to ba sauran abin da za a ƙara ci har a dawo sai ɗan ruwa.
To bayan da ka kai mataki na barin gari, wanda za ka iya barin gida ka tafi ko daji ko kwana ko kwanaki, da ina ka fara?
To gaskiya mun yi wata farauta ta Ikara. Farautar Ikara farauta ce wadda kusan kai bana son shi ma don akwai 'yan sarƙaƙiya a cikin farautar. Kana akwai 'yan farautoci da na ɗan yi kaɗan a Kura lokacin muna tare da su Babban Gawo, shi ma Allah ya ji ƙansa. Amma dai ni ina ganin wannan sarƙaƙiyar tambayar ba ta da amfani in yi dogon bayani kanta. Amma dai na yi farauta guri-guri daga nan ainihin har Nijar. Daga nan na yi farauta a Taraba a wani gari Jan, a Karim Lamiɗo Local Government. Abin da ya shafi yamman nan duka na ɗan taɓa farautoci a wajejen. Amma dai mu tsaya a haka don wani tarihin yakan jawo wani abu wanda ba shi da ma'ana.
Na'am. To kasancewar tun a farko mun yi alƙawarin za mu fi mai da hankali kan abin da zai iya kawo wayewar kai musamman ga matasa masu tasowa, ba taƙaita da iya tambayar tarihi na rayuwa ba. A farauta yanzu, mafarauci na yanzu me ya kamata ya kasance, ya ya kamata ya kasance a yanzu mafaraucin da zai farauta a yanzu?
To alhamdulillahi. Farko dai mafarauci in dai yana son ya yi farauta, farko ya zama mai gaskiya. Shine rukunin farko. Na biyu ya zama mai biyayya. Waɗannan abubuwa idan mafarauci ya riƙe su ya gama nasara. Mafi yawa asiri biyayya ke ba da shi, kamanta gaskiya ke ba da shi. In dai ka kiyaye waɗannan, in sha Allahu ta'ala, abu na ukun su a kiyaye shaye-shaye. Domin kar ka ɗauka shan ƙwaya shi zai sa ba za ka gaji a farauta ba. Kar ka ɗauka shan wiwi shi zai ja ka yi jimiri ko ka yi zafin zuciya ko ka zama jarumi. Duk baya ɗaya daga ciki. Ka tsaya ka ci magani, ka yi abin da ya shafi da saiwoyi, ka sha magani, shi ne zai yi matuƙar tasiri wajen kai nasara in har za ka yi wannan harka. To ina baiwa matasa shawara, farko su riƙe gaskiya, na biyu su yi biyayya, na uku su kiyayi shaye-shaye. To in sha Allahu ta'ala za su yi farauta kuma za su yi nasara yadda ya kamata.
A daji akan iya haɗuwa da rintsi da hatsarurruka iri-iri daban-daban, kama daga shi kansa naman dajin da ake farauta. An taɓa fuskantar irin wannan ƙalubale?
To gaskiya na fuskanci wannan tsawon shekaru tun muna aikin biredi. Mun taɓa zuwa wani jeji nan Kufti a wajen wannan gari yake, a Dutsen Kariya. To Gauɗe kenan, dajin Gauɗe. Na samu problem ko na fuskanci matsala ta maciji da ya fasa kai, ya fasa mutane, mafarauta suka yi ta zubar da keraye suna gudu. Na zo na tarar da macijin nan baƙi ƙirin, ya kai tsawon kaina ko ya fi tsawona. Ya zagaye ya ɗaga ainihin fasa kai. Ni na je na raba wannan maciji biyu da gariyo. Kuma aka yanke kansa muka taho da namansa lokacin muna aikin biredi nan. Lokacin da muka dawo Tun safe muke tafiya, ba mu tashi dawowa ba sai wajen 10 dare. Da muka dawo na bari ana gyara abin da aka kamo da wannan maciji. Don haka na tafi bakin titi na sa aka fasa mun ƙwai, aka soya mun ƙwai da shayi da biredi na sha. Ina tsallako bakin titi sai amai. To lokacin dai da na dawo gida, lokacin da na dawo gida, to magana ta gaskiya ni ma ban san inda kaina yake ba. To nan ne mutane suke ganin cewa kamar birgi ne daban da shi macijin nan ya saka mun ƙwari har na samu kaina a wannan. To kuma tun daga wannan lokaci na ɗauki mataki na maganin birgin. Akwai farautar mu da muke zuwa wani gari wajen Zumbuleri, ƙasar Maiduguri ce. To a wannan jeji na Zumbuleri ana faɗa mana akwai wani kure wanda girmansa ya kai girman jaki. To mun yi ta fata, mun ta addu'a Allah ya haɗa mu da shi. To Allah dai bai sa mun gan shi ba, amma an ba mu labarin shu'umin kure ne da ya gagari maharba da yawa a wajejen. To ba mu sani ba zamani ya zuwa yanzu tun da shekarun da aka yi rabon da aje an ɗan kwana biyu ko an yi nasarar samun sa, amma mu dai ba mu sani ba. Amma dai gaskiya ni abin da ya shafi ƙwarin jeji ban fuskanci wani ƙalubale da zai sa in ɗorar wanda ya shafi na jeji ba ko ƙwarin jeji ba.
Daga cikin namun daji musamman waɗanda kuke farauta, da kwai wasu da akan iya yi musu kirari ma sun shiga cikin kararrukan magana saboda irin ko gagararsu ko addaba da suka yi. Daga ciki akwai dage, akwai gwanki, wanda akan iya cewa gwanki mai rangwangwan ko dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi.
Wannan gaskiya ne.
Me gaskiyar waɗannan ƙwari?
To gaskiya ne, musamman kan dage zan baka labari. Ni kaina nan an kai gaɓar da na ga dage, gefen DPO shine dagen yake. Na ce ga dage nan mace da namiji. DPO ya karɓi bindiga ta tun da shi lokacin nan 303 ce hannunsa, da ba shi double barrel sai da yawa dagagen nan harbi kusan uku ko huɗu. Yana harbi suna tafiya, yana harbi suna tafiya. Da haka suka gudu babu wanda ya faɗi. Kana a former rector Alhaji Baffa Sule Gaya shine jagoran wannan tafiya tamu. Mun je daji da su Kasim, su Alhaji Balarabe, su Alhaji Umaru Umfayu da shi DPO Bala. An kai gaɓar da an ga dage an yi harbi da double barrel ba ta yi mai komai ba. Ƙarshe an shi .22 ya harbe shi. Wanda ina jin yanzu haka fatar dagen nan in zan matsa wa kaina da bincike tana nan cikin gida. Ya harbe shi a daidai ɗuwawu kuma maimakon ta zo ta wuce nan kafaɗarsa ba ta harsashin bai wuce ba. Wanda da muka zo fatar dukka shiga 'ya'yan wannan harsashi na double barrel iya gashinsa ya tsaya bai huda fatarsa ba ko guda ɗaya. Kana a shi ne Malam Nafi yake cewa a wannan harbin da aka yi, ya ce to ana faɗa ma dage na Halima wai kyan faɗa a kwana ana yi. Ya ce to ga na Halima ba a fara faɗan ba ma ya gudu. Lokacin da aka harba ya fita da gudu. Ni kaina na harbi dage wanda ya faɗi ya dawo, macen ce a baya namijin a gaba. Da nisa tun da tsawon ya kai kusan rabin kilomita inda na saita shi da .22 na harbai. Na bayan ya faɗi an ce ita ce macen. Don haka gatawar wasu mun doshi gurin kafin mu kai kawai sai namijin ya dawo ya sinsina ta sai ta tashi kusa suke da rami ya faɗa ramin. Da muna tare da su Habu Kaska a wannan lokaci ya yi ƙoƙarin ya saka hannunsa a ramin na ce kar ya fara. Ƙarshe dai sai haƙuri muka yi tun da ba mu da magirbi, ba mu da abin da za mu ƙwaƙulo wannan dagen. Amma gaskiya ne dage yana da baiwa da ta shafi in ka ɗaga ice ya karye. Waɗanda suke ɓangaren gamawa su irin Alƙali Habu, su Alƙali Inuwa duk sun bani labari. Su akwai wani Anji mai dage ma wanda duk sun bani labari, wanda in dai ba ainihin icen gwandaddawa ko na tumfafiya ka da kai da ita ba to ka daki banza. Duk girman sanda za ta ratattake ba tare da kaya yi nasara ka samai ba.
Shi kuma gwanki fa?
To shi gwanki gaskiyar magana ni ban taɓa harbin gwanki ba. Sai dai gurin irin su Kiri, irin su Baba Mai Giwa. To tun da labarin ba ji na yadda ya kamata ba, zan so in Allah ya ba mu da tsawancin kwana zan haɗa ka da su ka tambaye su manyan namun daji wanda su basa harbin fata sai ƙirgi.
To, da bambanci kenan.
Da bambanci, da bambanci. Fata tun daga mazo, barewa har kura fata ce, har zaki ma fata ce. Amma ƙirgi shi kuma tun daga ɓauna abin da ikai a giwa To shi suke harbi su kuma. Sana'ar kenan, wanda ƙaramin nama in kaga sun harbe shi kamar barewa haka, sai dai idan su yanka su gyara su ci, amma ba don su sayar ba. Amma musamman harbin naman giwa, suna faɗa man cewa tabbas naman giwa, in giwa toron giwa ya kai toron giwa, ana iya yin buhu 35 zuwa 40. Buhun bandan nama fa. Eh, to amma dai su ma da izinin Allah a wannan shiri, tunda dukkaninsu suna da rayuwa, zan so in haɗa ka da su ka tambaye su shu'umanci irin na manyan namun daji kuma.
Daga ƙarshe ƙarshe, ko in ce daga ƙarshe ma, mafarauta akwai waɗanda suke yin ta sana'a, akwai wanda suke yin ta sha'awa. Wanne ne kai a cikinsu?
Ni ban ɗauki farauta a sana'a ba. Har yanzu a hobbies, a ra'ayi na ɗauke ta. Kuma kowa zai shaida a baya ko har yanzu in mun dawo daga farauta, duk abin da muka samo za mu rabar da shi ne ga abokan arziki. Don haka bana cikin rukunin waɗanda suke farauta a matsayin sana'a. Zan sai arsashi ko ya kai na nawa, zan zuba wa mota mai ko man ya kai na nawa, in fita in yo harbi, in ci, in kawo ma gida kuma in rabar ma da abokan arziki. Wannan shi ne.
Ga nauyi ya hau kanka na sarautar dawa da aka yi ma. Ya ka tsinci kanka bayan sarauta da kuma sha'ani ga jagoranci ya zo, to ya ka tsinci kanka sha'ani na farauta? Kana farauta har yanzu ko kuma?
Alhamdulillah, wannan tambaya ce mai ma'ana wanda wani abu da zai baka sha'awa. Shi kansa sarauta sai ta ƙara ma farauta tamu armashi da mutuntaka. Duk lokacin da za mu yi, tun daga wajen aiki nakan cike exit na adadin kwanaki da zan yi a jeji. A masarauta kuma ko in nemi hutu na shekara a wajen aiki kenan. A wajen abin da ya shafi harkar shi ainihin masarauta, nakan je in sanar kuma a sa in rubuta kuma a ba mu approval, a ba mu takarda a rubuce na za mu je guri kaza, za mu je guri kaza, za mu yi kwana kaza, za mu dawo rana kaza. Ko wannan farautar da ta wuce, in baka manta ba, muna da ainihin takarda a letter headed ta masarauta da aka ba mu ta mai martaba ya amince za mu yi tafiya, za mu fita rana kaza, za mu dawo rana kaza. Duk kuma mun sanar kuma ba mu saba akan wannan adadin ba. Wannan ya taimaka mana wajen fito da mutuncinmu da sauran ko guraren sauran ainihin masarautu da muke zuwa da jami'an tsaro da muke fuskanta in mun muke tarawa in mun je gare su. Ta taimaka mana ma ba mu samu ƙasƙanci akan haka ba.
To idan kun tafi gari farauta, musamman irin farautar da aka yi wadda na samu halartar ta, ta ƙasa da aka yi, wane hanyoyi kuke bi gurin samun gamsuwar waɗanda kuka tarar?
To, farko dai cikinmu akwai waɗanda yake 'yan sanda ne, kamar OC Surveillance yana matsayin OC Surveillance na Bichi Area Command, kusan local government takwas, division tara ne ƙarƙashinsa a surveillance. Duk inda za mu faɗi tashi, za mu faɗi mu tashi da shi muke zuwa a jejikan nan. Duk wanda aka ce ma wannan ɗan sanda ne kuma babba yana yin mamaki. Tun a baya DPO Bala tun yana Dawakin Kudu zai aje ya rubuta hutu shi ma ya tafi. Yana Kura ya rubuta hutu mu tafi. Yana ainihin Dawakin Tofa haka yake rubuta hutu ya tafi farautar nan. A musamman irin shi former rector wanda mahaifinsa ya yi minista tun lokacin Sardauna. Ya yi minista for local government affairs. Da su da 'ya'yansu da jikoki haka muke tafiya farautar nan. Wanda yakan nuna ma ainihin duk wanda muka tarar yanzu Alƙali Inuwa. Lokacin da muka tafi Sokoto an ɗan samu 'yan matsala a hanya wajen Sheme ran kasuwa. Duk wanda ya zo, ni yanzu kamar ni tun da ka mai da hannun agogo baya, ni ina cikin Nigerian Police Constabulary. Shi kuma Police Constabulary magana ce ta dama sai ma'aikaci wanda kawai yake da niyya ta sadaukarwa ya ba da gudunmawa wajen tsaro. Hukumar 'yan sanda a constitution ta amince maka ta baka komai abin da ya shafi uniform, ID card, abin da kawai ba za ka riƙe ba bindiga ta batu tasu. Mu ma kuma tun da Allah ya mana arzikin da za mu iya saye a hukumance mu riƙe, da ita muke tafiya. To ina matsayin superintendent yanzu haka. Don haka irin waɗannan abubuwan duk wanda muka je muka gabatar da kanmu, mu matsayinmu na kaza, wannan alƙali ne, wannan ɗan sanda, wannan babban ma'aikacin gwamnati.
To za ka ga duk wanda aka tunkara a duk garuruwan da muke zuwa, za ka ga sun karɓe mu hannu bibi haba haba. Kai kanka shaida ne, ina jin a Kakaraji ne, ɗan mai garin gidansu ya kai mu nan muka kwana. Ya kawo mana abinci, ya kawo mana tabarma. Wannan zuwan da muka yi na Gunge, in baka manta ba, basarake ne musamman shi ma bawan Allah nan zaki, shi ya ɗauke mu da ni da Alhaji Usman Alaska, gidansa muka kwana. Duk irin waɗannan abubuwan wani abu ne wanda zai ƙara nuna maka cewa an wuce da gurin da cewa a ga mafarauci a tsirara ko a sakare ko a bai san kansa ba. Zuwan mu Suleja farautar da aka yi ta bikin naɗin da aka yi, wanda Alhaji Ado Fafa shi ya ɗauki nauyin farautar da shi da Aduwalla Mai Dawa. Kana kallo inda muka je mu, sojoji ne suka zo mota kusan uku suka zo da kwamandansu. Lokacin ba ma nan su ɗan Tsuruli suna mazubi da shi da Rabi Salmanu, haka muka yi, muka dawo muka tadda su, suka ce sun ce za su dawo. Da zuwa muka gabatar da kanmu a 'yansu a sojojin ma wani ke cewa yana da labarin sunana, ya yi sha'awa, har hotuna muka yi da su gaba ɗaya. To an wuce wannan gurin da yanzu mafarauci yake fuskantar wulakanci ko cin mutunci. In dai ya riƙe waɗannan abubuwa da na faɗa guda uku, to an wuce gurin insha Allah.
Na'am, to dole a nan za mu dakata da wannan shiri kasancewar lokacin ma da aka ɗiba ya wuce ƙa'ida. A ƙarshe menene fatanka na alkhairi, fatan da za ka yi ga musamman masoyanka da suke faɗin duniya da masu kallon ka a wannan lokaci?
To alhamdulillahi, dole in miƙa godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ɗaga darajarmu, ya kawo mutuncinmu, wanda baka taɓa zuwa guri ba, baka san mutum ba ya ce ƙaunarka ike ƙauna ta har abada. Na samu masoya iri-iri wanda shiri na gaba zan bayyana cikin masoya mutum uku wanda suka yi min abubuwan da a rayuwa ba zan iya manta da su ba. To ina godiya matuƙa da irin yadda ake ba mu aron lokaci da dama a saurare mu, kuma ina roƙo do Allah do Annabi abubuwan duk da muka faɗa daidai Allah ya sa a mizani, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Kuma a shirye muke da ko da yanzu irin maganganun da na yi inda duk aka ga an yi kara an yi kuskure, do Allah do Annabi, namba wayata a buɗe take, kowa ya sani, a kira ni a faɗa man guri kaza da kai ba kai daidai ba ko ka gyara. Insha Allah a shirye nake, shiri na gaba za in gyara kuma in nemi afuwar mutane.
To mun gode Sarkin Dawan Masarautar Bichi, Alhaji Rabiu Ahmad Kanti, Sarki Rabe. Dole a nan gurin za mu gimtse wannan shiri da muka kawo muku kasancewa lokacin da aka ɗiba mana matin ya riga ya wuce, wanda kamar yadda kuka ji insha Allahu rabbi mun nemi alfarma a gurinsa cewa za mu ƙara zuwa mu ɗauki wannan shiri, mu ƙara ɗauka, mu ƙara ɗauka, ba ɗaya ba ba biyu ba, don amfanar da al'umma. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV da ke kan YouTube channel naku Shamsuddin Dashi daga nan garin Bichi a yau. Ina godiya.